Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Duniyar Labarai. Daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Yau Litinin 8 ga watan 2 shekara ta 2021, wanda ya daidai da 26 ga watan Jumada Asani 1442. Zainab Suleiman zan gabatar muku da labaran duniyar tare da abokan aikina. Sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ya zama dole a yi wa ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU garan bawul domin ba ta damar sauke nauyin da ke kanta na kare martaba da ƙimar mutanen nahiyar baki ɗaya. Yayin da yake jawabi wajen taron shugabannin ƙungiyoyin karo na 34 da aka yi a ƙarshen wannan mako, Shugaba Buhari ya ce rashin ɗaukar matakan yi wa ƙungiyar gyaran fuska zai dakushe ƙimarta a idon duniya. Buhari ya yaba wa shugaban Wonderful wanda ya jagoranci kwamitin da ya gabatar da rahoton buƙatar yi wa ƙungiyar garan bawul, yayin da kuma ya gode wa shugabannin nahiyar saboda goyon bayan da suka bai wa Ambasada Bankole Adeoye, ɗan Najeriya, wajen zama kwamishinan siyasa da tsaro da kuma tabbatar da zaman lafiya na ƙungiyar.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce bata hana Najeriya da sauran ƙasashen Afirka samun rigakafin cutar COVID-19 ta shirinta na samar da allurar ga duniya ba, wato COVAX. An tsara shirin COVAX ne da goyon bayan hukumar don raba allurar rigakafin har biliyan 1 a tsakanin ƙasashe 92 marasa kumbar susa da kuma 'yan tsaka-tsaki. Da yake jawabi ga wani taron manema labarai a ranar Asabar, wakilin Hukumar Lafiya ta Duniya a Najeriya, Walter Molumbo, ya ce hukumar tana goyon bayan rigakafi ya kai ga dukkan ƙasashe da gaggawa. Kalaman Malumbo na zuwa ne a matsayin martani ga sanarwar da aka yi tun a farko cewa ƙasashe huɗu cikin ƙasashen Afirka 13 ne kawai suka cancanci samun rigakafin. Isa Sani Randawa, sashen Hausa na Randawa Media Concept.
Za a yi zube ban ƙwarya a kuma baje ta a faifai a tsakanin Abdul Nasiru Kabara da sauran manyan malaman Kano. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya amince da hakan bayan manyan malamai sun shawarce shi. An ba wa kowane ɓangare tsawon sati 2 domin yin shirin muhawarar, wacce za a watsa kai tsaye a kafafen yaɗa labarai na gida da ƙetare. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Ganduje ya shirya taron muhawara a tsakanin malamin Islama Abdul Nasiru Kabara da sauran manyan malamai daga sauran ɗariƙu domin a baje ta a faifai. Ruƙayya Ibrahim Lawal, sashen Hausa na Randawa Media Concept.
Jami'an kawance a Saudiya da ke yaƙi da ƙasar Yemen sun sanar a ranar Lahadi cewa sun kama wani jirgi maras matuƙi shaƙe da makamai da aka yi niyyar halaka fararen hula da shi a yankin kudancin ƙasar. Mai magana da yawun dakarun Saudiya a Yemen, Turki Al-Malik, ya yi zargin cewa mayaƙan Houthi ne suka danno jirgin kuma dakarunsu ba su yi wata-wata ba wajen lalata shi. Wannan ikirari da ƙawancen na Saudiya ke yi na zuwa ne kwana guda bayan da shugaban Amurka Joe Biden ya sanar da cewa zai janye sunan ƙungiyar Houthi daga cikin ƙungiyoyin ta'addanci na duniya. Gashi kuma gwamnatin Amurka ta ce daga yanzu za ta dakatar da janye tallafawa ƙawancen Saudiyyar da ke yaƙi da ƙasar Yemen. Isa Sani Randawa, sashen Hausa na Randawa Media Concept.
Duka-duka ƙarshen labaran namu na wannan lokacin kenan. A madadin dukkan abokan aiki na na sashen Hausa na Randawa Media Concept. Isa Sani Randawa shine ya shirya shirin kamar yadda kuka ji shi. Ni Zainab Suleiman da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Ma'assalam.